Allah mai girma da ɗaukaka yakan zaɓi abu ya fifita shi fiye da sauran abubuwa. Kamar yadda muka sani, Allah ya sa muna daga cikin wanda ya azurta suka ga wannan wata mai alfarma, wata mai girma, wata mai daraja, watan Muharram. Yana da kyau mu gane cewa Allah ya zaɓi waɗansu watanni guda huɗu ya fifita su, ya kuma ba su hurumi, ya ba su daraja, ya ɗaukaka su fiye da sauran watanni domin waɗansu ibadu da ake yi a cikin waɗannan watanni. Daga cikin waɗannan watanni, kamar yadda na faɗa, akwai watan Muharram. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Suratul Tauba ya tabbatar mana da wannan. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Bakrata ya tabbatar mana da waɗannan watanni huɗun. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara. Watanni a wajen Allah ƙidayensu 12 ne a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Minha arba'atun hurum. Daga cikinsu akwai guda huɗu waɗanda suke da alfarma. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Bakrata sai yake nuna mana waɗannan watanni waɗansu watanni ne guda uku suna bibiyan juna, ɗayan kuma yana nan ne shi a keɓance ba a tare da su ba. Ukun nan da suke bibiyan juna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, sannan akwai Muharram. Rajab shi kuma shi ne wanda baya tare da waɗancan. To waɗannan watanni suna da hurumi, suna da alfarma. Wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa wani azumi ne a cikin azumi na nafila ya fi kowanne falala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumi da mutum zai yi a cikin watan Allah Muharram. Wannan shi yake nuna mana cewa azumi a cikin watan Muharram yana da matuƙar daraja da ƙima a addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa azumtar wata gaba ɗaya ba face watan Ramadan. Amma a wannan hadisin ya nuna mana falalan yawaita yin azumi a watan Muharram. Don haka kada mu azumci watan Muharram gaba ɗaya, sai dai idan muna da iko mu yi azumi da dama a cikin wannan wata. Gabanin farlanta azumin watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran musulmai suna azumtar 10 ga watan Muharram. To ko da ya je garin Madina ma sai ya tarar da Yahudawa su ma suna azumin 10 ga watan Muharram. Sai ya tambaye su, menene dalilin da ya sa kuke azumtar 10 ga watan Muharram? Sai suka ce rana ce wacce take da matuƙar daraja, take da ƙima, sannan kuma tarihinmu yana alfahari da 10 ga watan Muharram. Dalili kuwa shine a ranar Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da mu daga hannun azzalumi da yake zaluntar mu. A wannan rana Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna tare da sauran Bani Isra'ila. A dalilin haka Annabi Musa yake azumtar wannan rana, mu ma muke azumtar wannan rana. Ka ci dalili kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ai mun fi ku haƙƙi da shi Annabi Musa, don haka mu ya fi cancanta a ce muna azumtar 10 ga watan Muharram, wanda dama musulmai suna yi. To sai sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ka umarce mu mu riƙa saɓa wa Yahudawa da kuma Nasara. To sun kasance su suna azumtar 10 ga watan Muharram. Idan muka ci gaba, ai mun yi kamanceceniya da su. Sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, to idan Allah ya rayar da ni zuwa shekara mai zuwa, zan azumci taran da kuma 10. Kun ji sanadiyar azumin 9 Da 10 kenan, wanda muke cewa Tasu'a da kuma Ashura. To don haka idan ma ba za ka yawaita yin azumi a cikin watan Muharram ba, ya kasance ba ka bar azumin Tasu'a na 9 ga wata kenan da kuma 10 ga wata ba. Akwai hadisi wanda ya nuna cewa azumtar 11 ma ba laifi ba ne, har wasu malamai suke nuna dacewar yin hakan. Duk da cewa riwayar malaman hadisi da yawa, hadda su Ibn Hajar al-Asqalani da kuma su Imamul Albani, Allah ya musu rahama, sun tabbatar cewa a isnadin wanda shi Imam Ahmad ya rawaito kenan, akwai wani mutum wanda ake kira Muhammad ibn Abi Laila, yana da raunin hadda. A dalilin haka sai ya sa hadisin ya zama hadisi mai rauni. Duk da cewa raunin da wannan hadisin yake da shi za a iya amfani da shi, saboda akwai dalilai da yawa wanda malamai suka kawo. Daga ciki zan kawo mana kaɗan. Misali, ba laifi ba ne idan mutum ya azumci 9 da 10 da kuma 11. Domin me? Domin ai ya saba wa Yahudawa. Misali ma a ce mutum bai samu ya azumci taran ba, sai ya azumci 10. To kuma bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya ce mu saba wa Yahudawa da kuma Nasara. Sai wani uzuri ya bijiro wanda ya sa mutum bai azumci taran ba. Kaga saba wa Yahudawa da Nasara shine bayan kayi 10 sai kai na 11, ka saba musu kenan. Wasu malaman suka ce kaga wannan dalili ne da zai iya saka azumci 11. Wasu kuma suka ƙara da cewa dan kayi 9, kayi 10, kayi 11 ya nuna cewa lallai ka saba wa Yahudawan. Sannan kuma wasu suka ƙara da cewa ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumtar watan Muharram yana daga cikin azumi na nafila wanda ya fi kowanne falala bayan Ramadan, to ai kaga ba laifi bane dan kayi ya kai dan uwa, ba laifi bane dan kin yi ya ke yar uwa. Dan haka dai mu yawaita yin azumi a cikin watan Muharram. In kuma ba za mu iya yi da yawa ba, to aƙalla mu yi 9 da 10. In ba mu samu yin taran ba, sai mu yi 10 da kuma 11. Kai in ma ka yi 9, 10 da 11, ba za a tuhume ka ba, domin akwai magabata waɗanda suke da wannan fahimta. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon yi, sannan kuma ya yawaita mana ladaddakin da za mu samu a cikin watan Muharram da kuma sauran watanni na Musulunci. Assalamu alaikum.